Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Idan ba ku mance ba, muna nan dai har yanzu a cikin littafin nan mai suna Zulfa'u. Littafin Zulfa'u littafi ne na marubuciya Aisha Ya'u Kura. Dukkan labarin yana zo muku ne a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, za mu tashi a kashi na 11. Ni Maman Hanifa nake cewa mu sha sauraro lafiya. Cikin faɗuwar gaba Sadiq ya ƙarasa cikin falon ya tsuguna ya gaida su Momi. Momi da Anti Amarya suka amsa tare da Dadi. Ya ce, "Yaushe ka shigo?" Sadiq ya ce, "Yanzu Dadi, ina wuni?" "Lafiya lau," Dadi ya ce, sannan ya ce, "Allah ya sa ka samu takardar." Sadiq ya sosa ƙeya ya ce, "A'a, zan dai koma in an gama kammalawa." Ya ce, "To madalla." Suna ɗan hira Sadiq ya satan kallon Momi ko za ta yi mishi maganar Zulfa. Har ya gama zaman shi ya ci abinci bata ce mishi komai game da Zulfa'u ba. Shi kam hankalin shi ya kwanta don ya ɗauka ta haƙura ne. Sai after 10 ya bar gidan cike da farin ciki. An fara bikin Jalila da Kaftin Ishak Tambuwal kwana 2 da dawowar Sadiq. Tsaftataccen biki ake yi sosai na masu naira. An yi kamu ranar Thursday, ranar Friday da za a yi sword crossing. Tun safe suke preparation. Ankon su material army green da maroon head. Wani irin ɗinki aka yi musu iri ɗaya ita da Zabba'u ƙanwar Hilal, saboda su ne manyan ƙawaye. Suna zaune suna cin abinci, Faruk na gefen su, shi ma abincin yake ci, gidan cike yake da baƙi. Zabba'u ce ta shigo da silk ɗinsu a hannunta, ta zauna tana mai da numfashi ta ce, "Da ƙyar ya dawo ya bani head ɗin nan wallahi." Jalila ta ce, "Ai yaya Hilal sai a slow, shi a san shi ma wai kar a yi wasu kiɗe-kiɗe." Zabba'u ta sa hannu a abincin ta ce, "Rabu da shi da Allah, auren zamani ai dole sai mun cashi ko ya Faruk?" Ya miƙe ya ce, "Ba ruwana, kar ku sa ni a ciki, mu dai yanzu namu kallo ne." Zulfa'u ta harare shi ta ce, "Kallon ma kar ku je tunda duk ɗaya ne ai." Ya yi murmushi ya ce, In dai kawar nan taki za ta zo, to babu abin da zai hana ni zuwa." Jalila ta kwashe da dariya ta ce, "Wai yaya Faruk, da gaske kake son Rolex kake yi ne?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya fita suka kwashe da dariya. Zabba'u ta ce, "Su Umaran Momi an girma." Zulfa'u ta ce, "Lallai ma to ke da haka kike, ku ƙyale min ango na ya sakata ya wala." Suka yi dariya. Jalila za ta yi magana suka ji ƙarar wayar shi a gurin da ya tashi. Zulfa'u ta kalli wayar ta ce, "Manta ta yayi, bari in kai mashi." Ta miƙe da sauri don kar wayar ta tsinke. Ƙofar ɗakin ta tura haɗe da sallama ta ce, "Gashi da sauri, kiranka ake yi." Ta sa mishi a kunne ta ce, Na riga na yi picking." Shirin da ta ji ne ya sa ta kallon shi da kyau. Ta firgita don kusan kaya iri ɗaya ne a jikinsu na Faruk Milk, wannan white. A madubi ta kalle shi ta saki wayar lokacin da suka haɗa ido. A hankali ta fara zare hannunta da sauri zuciyar shi ta ingiza shi ya riƙo hannunta ya juyo yana kallonta, jikinta na rawa. Ta ce, "Wallahi gurin yaya Faruk na zo, ban san kai ba ne, don Allah ka yi haƙuri." Ya lumshe idon shi ya buɗe yana kallon ta sama da ƙasa, idon shi ya tsaya kan haɗaɗɗen lallen ƙafarta. Gefen hagu da dama na zuciyar shi suka dinga kokawa akan ka sake ta ta tafi kar ta raina ka. Ɗayar ta ce ka rungume ta za ka samu sauƙin raɗaɗin da kake ji game da ita. Zulfa ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta tana ja baya har wani ya zo ya gan kar wani ya zo ya gansu, ga ƙofa a buɗe. Da ƙafar shi ya tura ƙofar ya rufe ta, ta sa ɗaya hannunta, jikinta ya tsananta rawa, za ta buɗe ƙofar ya matse ta sosai. Yana iya jiyo bugun zuciyarta. Takalmin ƙafar shi ya cire ya sa ƙafar shi yana shafar ƙafarta a hankali. Ta rintsa idonta ta ɗaga kanta sama, numfashinta na neman ɗaukewa. Kallonta yake, zuciyar shi na tunzura shi tana faɗa mishi tunda mallakin ka ce komai kai mata lada za ka samu ba zunubi ba. Ƙara matse hannunta yayi cikin nashi yana murzawa, nan da nan idon shi ya kaɗa ya kai bakin shi zuwan bakin shi wuyanta ya yi mata kiss a hankali. Kuka ta fashe da shi a hankali, jikinta na rawa sosai, tana ƙoƙarin ƙwacewa daga jikin ƙofar saboda abin da yake mata ya fi ƙarfin ɗaukar ƙwaƙwalwarta. Rungume ta yayi sosai a jikin shi yana shafar bayanta, ko kaɗan hankalin shi baya jikin shi. Tura shi take yi iya ƙarfinta tana faɗin, "Ka rufa min asiri."
Wallahi Momi na kira na, don Allah ka bar. Ya ɗaura bakin shi kan nata, ta ƙara rintse idonta, ta datse bakinta sosai. Bin fuskar ta yi da kallo, zuciyar shi cike da nishaɗi. Buɗe idonta ta yi a hankali, ya sauka cikin nashi, ta ƙara rintse su tana ƙoƙarin yin wani kukan. Tsintar kan shi yana murmushi, ya ƙara maida kanta cikin ƙirjin shi, zuciyar shi ta yi tas kamar babu wata damuwa da ta yi katutu a cikinta. Jin an murɗe ƙofa ya sa shi sakinta, ya maida idon shi kan ƙofar. Faruk ne ya shigo ciki yana waƙa. A bakin ƙofar ya tsaya na kallon su. Zulfa ta kasa haɗa ido da shi ta ce, "Wadda ka ake kira, ga ta can." Ta nuna mishi ta bi ta gefen shi, zuciyarta a dagule, babu wani farin ciki a cikinta. Faruk ya murmushi, ya ƙarasa ya ɗauki wayar shi ya ce, "Yaushe ka shigo, yaya Abba?" Sadiq ya ce, "Tun ɗazu. Na kira wayarka ai Hilal ya ce ya baka saƙo ka bani." Sadiq ya ce, "Eh." Faruk ya ce, "Eh, na ɗauka ma ba yanzu zaka zo ba, yana gurin Momi." Sadiq ya ce, "Ok." Sannan ya fita. Faruk ya bi shi da kallo ya ce, "Allah ka daidaita waɗannan bayan naka don sun yi matuƙar dacewa da juna." Ɗakin Momi ya wuce yana gaisawa da baƙin da suka cika gidan. Zaune ya same ta da wasu baƙin, ya tsuguna ya gaishe su, suka amsa mishi da fara'arsu. Sannan ya kalli Momi ya ce, "Momi, Faruk ya baki saƙo ko?" Ta miƙe ta ce, "Eh, dama ina son ganin ka." Gaban Sadiq ya faɗi sosai, ya miƙe ya bi bayan ta yana addu'o'i cikin zuciyar shi. Ɗayan ɗakin suka shiga, ta miƙa mishi saƙon da Hilal ya bayar a bashi, sannan ta miƙa hannu ta ce, "Bani." Gaban shi ya tsananta faɗuwa, ya dake ya ce, "Me zan baki, Momi?" Ta harare shi ta ce, "Ba kama san abin da zaka bani ba ko? To takardar Zulfa'u nake nufi, saboda ina son tunda babu idda a kanta a haɗa bikinta gobe da na Jalila. Allah cikin ikon sai sa ta samu mai ƙaunarta har na ma bashi, saboda haka rubuta kawai ka bani kafin ya kawo sadakin." Gumi ya shiga tsatsafowa Sadiq, tsayuwa ta gagari kafar shi, ya zauna a ƙasa ya durƙusa ya dukar da kanshi cikin sarƙaƙƙiyar murya ya ce, "Momi, Allah baya son saki." Da sauri ta ce, "Amma ya halasta shi ko?" Ya yi shiru ya kasa bata amsa. Ta ce, "Tunda dama babu wanda ya san matarka ce sai mu, kaga sai ka sauƙaƙe mata, saboda abincin wani gubar wani. Kuma Hilal tun tana 'yar aikinta da ka faɗa mishi yake son ta, don haka maza rubuta, kar ka bata mini lokaci, ina da abubuwan yi." Shiru Sadiq yayi yana share zufar da ta jiƙa ko ina a jikin shi, zuciyar shi kamar za ta buga saboda tsananin tashin hankali. Momi ta ji shirin yayi yawa, ta ce, "Abba, a tsaye nake fa." Ya riƙe ƙafarta ya ɗago jajayen idanun shi ya kalle ta ya ce, "Ki min rai, Momi. Don Allah, don sa annabin Allah ki bar wannan magana." Ta ce, "Kamar yaya in bar wannan magana? Kana nufin zan ci gaba da zama da ita a gabana ne kamar hoto? Ita ma tana feelings ai, ba dutse ba ce, ba zan taɓa ci gaba da cutar da ita ba. Gara ka sake ta ta samu mahaɗinta ita ma kamar yadda kai ma kake da mahaɗi." Ga dukkan alamu Momi so take yi ya mutu a wannan lokacin. Ƙara riƙe ƙafar ta ya ce, "Allah ka daina haɗa ni da Allah, Abba, ya za ka dinga haɗa ni da Allah muna cutar yarinya? Ta kusa shekara 3 a gidan nan baka taɓa maganar ta ba, baka taɓa cewa yau wannan matata ce bari in sauke nauyin kanta da ya rataya a wuyana ba. Yanzu ɗin ma ban san me kake nufi ba, tunda har yanzu ba son ta kake ba. Don Allah Abba, ka rubuta sakin nan ka bata gobe in maye gurbin ka da Hilal, don Allah." Wani irin kuka ya fashe ma Momi da shi, zuciyar shi kamar za ta tarwatse saboda kalamanta na ƙarshe, gashi shi ya kasa gaskata son ta yake yi ko kuwa. Shi dai ya san yana jin ta a dukkanin ilahirin gaɓoɓin shi da jinin jikin shi. Momi ta ja baya da sauri ta ce, "Kuka kuma Abba, mene maka?" Cikin kuka ya miƙe ya ce, "Wallahi mutuwa zan yi, Momi. Wallahi ba zan iya sakin ta ba, in kuma kika matsa wallahi zan mutu." Cikin halin ko in kula ta ce, "Duk wanda ya mutu lokacin shi ne yayi. Allah ya ji kanka in ka mutu, amma sai ka rubuta." "Na shiga uku," ya shiga faɗi kamar ƙaramin yaro yana ta yarfa hannu, hawaye na bin idon shi. Momi ta ce, "Baka shiga ba tukunna dai, Abba." Ya kasa magana sai kuka yake sosai. Momi ta matso kusa da shi a hankali ta ce, "Abba, son ta kake yi?" Ya ɗago kanshi ya shiga girgizawa ya ce, "Ba na son ta, amma ba zan iya rabuwa da ita ba." Momi ta faɗi saboda takaici ta ce, "Ka ji, na rantse idan baka rubuta min takardar ta ka bani ba yanzu sai na tsine maka." Ya miƙe tsaye kamar zararre ya ce, Ki rufa min asiri Momi, wallahi ba zan rayu ba in na rabu da ita. Don Allah Momi, ki taimake ni. Ta daka mishi tsawa ta ce, wallahi ba zan bari aurenka ya kai gobe a kanta ba Abba. Dole ka sake ta gobe a ɗaura mata aure wani auren ita ma. Ya ce, Momi, ki bari in tambaye ta ko ita tana so na mana. Ki bari mu zauna tare da su Daddy, in bata so na na yarda zan sake ta. Momi ta yi kwafa ta ce, Allah ya kai mu yau, komin dare sai ka rubuta. Kuma ko tana son ka ba zan bari ba sai ka sake ta saboda ka cika son kanka da yawa. Ta yi tsaki ta fita tana masifa, ta bar Sadiq tsaye sai kuka yake yi yana nemawa kanshi mafita. Sai da ya kusan minti 30 sannan ya fito bayan ya gama yanke shawarar ɗaura mata iddar da Momi ke tutiyar bata da shi. Motar shi ya shiga, zuciyar shi a dagule yana tunanin rabuwa da Zulfa'u. Sam ba zai iya rabuwa da ita ba. Gurin Hilal ya yanke shawarar fara zuwa ya ci mutuncin shi kafin ya wuce gurin da suke SWAT crossing ɗin. Har ya kama hanya wata zuciyar ta kwaɓe shi akan in ka je me zaka ce wa Hilal? Kana ma son ta kenan, kuma shi kuma kai shi kenan akan mace sai ka yi ta faɗa da aminanka. Tunanin irin faɗan da suka yi akan Sana da yadda suka ɗau lokaci kafin su shirya shi ya hana shi zuwa wurin Hilal. To amma me yasa Hilal zai so matar shi? Why? Ya yi tsaki ya juya ya nufi site ɗinsu. A haraba gurin ya yi faki ya zauna cikin motar zuciyar shi na zafi saboda Momi na neman ɗaura mashi ciwon da bai san wani ɓangare ba ne zai fara kamuwa da ciwon saboda yadda yake ji. Yana cikin tunani ya hango su ita da Zabba'u sun fito daga ciki da jakar kayan wallet ɗin Anti Laila a hannunta. Sun yi kyau har sun gaji. Zabba'u ta juya ciki sakamakon kiranta da aka yi. Zulfa'u ta fara takawa a hankali ta ƙarasa kusa da motar Anti Laila ta sa key ta buɗe. Tunda take tahowa yake kallon ta baya ko ƙiftawa. Fitowa yayi da sauri lokacin da ta tura kanta cikin motar. Tana ɗagowa ta ga inuwar mutum a bayanta, ta juyo da sauri cikin firgici. Suna haɗa ido ta maza ta kauda kanta ta kama murfin motar za ta rufe. Ya riƙe hannunta haɗi da murfin yana bin ko ina na jikinta da kallo. Janyo ta ya riƙe ƙugunta sosai ya tura motar. Ta dinga waige-waige tana ƙoƙarin ƙwace jikinta. Ƙara riƙe ta ya buɗe motar shi a hankali kamar mai raɗa ya ce, shiga mu je. Ta juyo cikin rashin fahimta ta ce, ina za ni? Ni dan Allah. Ya tura ta cikin motar ya yi locking ɗinta, yana jinta tana bubbuga glass ɗin motar ya koma ya rufe ma Anti Laila tata motar sannan ya dawo ya shiga ya ja suka wuce. Duk irin ihun da take bai saurare ta ba har suka kai ƙofar gidan shi tana kuka. Hon yayi, mai gadi ya buɗe mishi da sauri yana sara mishi. Ya fakin motar ya kalle ta ta haɗa kanta da murfin motar tana kuka har da shishsheka. Ya buɗe motar yana shawara da zuciyar shi akan ya maida ita kawai kar ta raina shi. Ya tsaya jim kusa da ƙofar motar ya ce, to ai in ya maida ita ba tare da ya ɗaura mata idda ba tabbas gobe Momi za ta ba wa Hilal. Gara ya ɗora mata idda ya sake ta, ya san zai iya maida ita tunda har sai ta yi wata 3. Buɗe motar ya yi ya tsuguna da kanshi cikin rarrashi ce, kukan me kike yi? Bata ɗago kanta ba ta ce, ni ka maida ni gida. Ya ce, to sauko zan ɗauki wani abu ne sai mu tafi. Ta ƙara matse kanta ta ce, ka je ina jiran ka. Ya shafo gashin kanta ya ce, kina biye ma Jalila, kina matar aure kina barin jikinki a buɗe kina kwasar zunubi ko? Ranta ya fara ɓaci ta ce, ni ba matar aure ba ce, don Allah ka zo ka maida ni gida. Ya murmushi ya ce, lallai ma yarinyar nan wato baki ɗaukar wa kanki matar aure ba ko? Ta yi banza da shi da ya ga yana lallaɓa ta tana ɓata mishi lokaci ya ɗauke ta cak tana ta ihu tana zillo. Riƙe ta yi sosai bai damu da ihun da ta cika mishi kunne da shi ba har sai da ya shiga falo ya wuce ɗakin shi da ita. Kwantar da ita yayi kan makeken gadon shi. Ta miƙe da sauri ta duro tana ihu jikinta ko ina ɓari yake yi. Kafin ta kai ƙofar ya riga ta ya murɗe ta da key. Ta matsa jikin ƙofar tana ihu tana girgiza ko za ta iya buɗewa a jiki a jin. Ta jinjina jikinta jikin ƙofar tana kuka kamar ranta zai fita. Dariya ya ƙaraso kusa da ita ya ce, ki daina kukan nan don ba wanda zai ji ki. Gara ki zo ki zauna mu yi magana. Ta ce, ni a'a wallahi ba zan zauna ba, kuma duk abin da kai mini sai na faɗa wa Momi.
Ya yi murmushi ya ce, "Ita ta ce in je in ɗauko ki ai." Ya kamo hannunta ya ce, "Kuma kin san me?" Ta ƙwace hannunta ta ce, "Don Allah ka buɗe min ƙofa in tafi gida. Bana son sanin komai." Shiru yayi yana kallon ta. Ta karkatar da kanta, idonta na zubar da hawaye, ta ce, "Allah fa na ce." Yayi dariya ya janyo ta ya rungume ta ya ce, "Ni ma Allah na ce." Ta ce, "To me kake so in maka?" Ya ce, "Yauwa, maganar da zaki yi kenan, ki tsaya mana ta ɓata lokaci." Ya ɗauko fuskar ta ya share mata hawayen fuskar ta ya ce, "Kar ki ƙara kuka, kin ji?" Ta gyaɗa kanta tana ƙoƙarin shanye hawayen da ke ƙoƙarin zubo mata. Ya ce, "Au, wani kukan ma zaki yi?" Ta girgiza kanta tana ɓoye fuskarta saboda hawaye ya riga ya zubo akan kumatunta. Ya yi murmushi ya ƙara share mata hawayen, ya ja ta suka zauna gefen gado. A hankali ya fara magana ya ce, "Kin ga yanzu shida ta wuce ko?" Ta gyaɗa kanta. Ya ce, "Good. To idan kika bani haɗin kai, cikin mintuna kaɗan zan mai da ke gida, kin ji?" Da sauri ta ce, "To." Ya yi murmushin jin daɗi don ya san ba zai sha wahalar yi mata wayo ba. Ya matso sosai kusa da ita ya ɗago kanta yana kallon cikin idonta. A kunne ya raɗa mata abin da yake so. Ta matsa da sauri tana girgiza kai ta ce, "Wallahi ba zan iya ba. Na shiga uku na, don Allah ka taimake ni ka mayar da ni gida." Ya miƙe yana miƙa miƙa ya ce, "Kina son kwana a gidan nan kenan?" Ta ce, "A'a." Ya ce, "To zaɓi ya rage naki." Ta ƙara sa kuka ta ce, "Wayyo Allah na, na san yanzu ana can ana nema na." Ya ciro wayar shi a aljihu ya ce, "Haka ne, kin tuna min, bari in kira Momi in faɗa mata ga kinan kin kawo kanki gidana, kin ce ke gidan mijinki zaki kwana." Ihu tai sosai ta sa hannu za ta ƙwace wayar, ya riƙe wayar haɗe da hannunta. Cikin kuka ta ce, "Ƙarya haramun ne, kuma wallahi wutar jahannama Allah zai saka ka in har kai min sharri." Ya janyo ta ya rungume ta yana dariya sosai har da riƙe ciki. Ya fara shafar gashinta har wuyanta ya ce, "Da gaske kike yi, wuta za a sa ni?" Ta tura hannun shi ta ce, "Ban sani ba." Ya ɗago kanta ya ce, "Ni kike ture ma hannu?" Muryar tana rawa ta ce, "To ka mayar da ni gida." Shigar bakin shi ta ji cikin nata cikin wani irin rikitaccen salo. Kuka take yi tana ƙoƙarin ƙwacewa ta kasa. Sadiq ya riga ya shagala, kukan da take yi ma kamar tana ƙara ingiza shi. Bai ankara ba ya ji cizon da ya girgiza shi a harshensa. Cire bakin shi ya da sauri yana faɗin, "Ash!" Ya kalle ta, idonta a runtse ta datse bakinta. Ya ce, "Yau zan nuna miki na fi ki iya mugunta. Tunda na bi ki ta lalama kinki." Cak ya ɗauke ta ya ɗora ta akan gadon, duk ihun da take yi bai sa shi ya daina abin da yake yi ba. Zulfa ta ga duk ihu da dukan da take mishi bai sa shi ya ƙyale ta ba, ta shiga haɗa shi da Allah akan ya ƙyale ta. Ina, Sadiq bai ma san tana yi ba, shi ma haƙurin yake bata cikin ruɗewa don sam hankalin shi baya jikin shi. Sai da ya cire mata kaya sannan ya shiga aiki mata da saƙonni masu rikitarwa. Ihun da na ji cikin dishashiyar murya ya sa na gane Sadiq ya maida Zulfa'u cikakken mace. Sambatu kawai yake cikin ficewar hayyaci. Shi kanshi bai san abin da yake faɗi ba saboda bai taɓa tsintar kanshi cikin wannan ni'imtaccen yanayin ba. Kuka Zulfa take yi, muryarta ba ta fita saboda azaba a zuciyarta, tana jin haushin Sadiq saboda ya gama ɓata mata rayuwa kuma ba son ta yake yi ba. Shi kuwa Sadiq gefe ya mirgina ya rungume ta tsam a jikin shi, hawaye na fita a idon shi. Gaba ɗaya ya rasa ta inda zai fara faɗa mata irin tsananin ƙaunar da yake mata ta yarda da shi. Sai yanzu ya san meye ainihin kalmar da ake kira so. Ashe shirme ya yi a lokacin da ya yi haukan son Sana. Yanzu ne ya gane ɗimbin ƙaunar da yake ma Zulfa. Da wani baki zai fara faɗa mata yana son ta? Idan ya tuno abubuwan da ya mata a baya sai ya yi tsaki a hankali, ya ji ya tsani zuciyar shi da bata yi mishi nuni da irin wannan ranar da lokacin da idon shi ya rufe. Kenan wannan ranar ita ce ranar da Anti Laila ke nusar da shi a kullum. Rintsa idon shi yayi, hawaye masu zafi suka zuba a goshin Zulfa. A hankali ya fara magana kamar mara gaskiya. "Ki haƙuri, I don't mind to hurt you. Ki yafe min please, kar ki hukunta ni akan kurakurai na. Zan iya jure komai amma banda hukuncin da zaki min. Na san ni mai laifi ne, don Allah ki yi haƙuri. Don Allah ka kai ni gida," ta faɗi tana ajiyar zuciya. Ya ce, "Nan ma gida ne, babu wanda zai zarge ki in kika kwana gidan mijinki."
Ta rantsa idonta tana kukan takaici don ta san jikinta kawai Sadiq ke so ba ita ba. Ya matse ta sosai yana rarrashin ta ya ce, "Zan mai da ke gida, amma sai kin daina kukan nan." Ita dai babu abin da ta ce mishi. Ya juyo fuskarta ya goga hancin shi akan nata ya ce, "Kin ga yadda fuskar ki ta yi?" Ya fara lashe hawayen da ke kwance akan kyakkyawar fuskarta. "I love you," ta ji ya faɗa mata a kunnenta. Ta buɗe idonta da sauri tana kallon shi, ya lumshe idon shi yana shafa mararta ya ce, "I love you so much." Ta kau da kanta tana kukan jin ƙaryar da ta fito daga bakin Sadiq. Bakin da ya ce ba zai taɓa son ta ba har abada, wai shi ne yake faɗa mata wannan kalmar. Ya maraice murya can ƙasa ya ce, "Ki daina tunanin komai, wallahi ina son ki, son da ba zan iya ma misalta miki shi ba. Dan Allah ka rabu da ni da kalaman nan naka, na gaji da jin su, ni dai ka mai da ni gida." Ya murmushi ya ɗauke ta ya kai ta bayi ya taimaka mata ta yi wanka, sannan suka fita. Har lokacin idan ta bai bar zubar da hawaye ba. Taimaka mata yayi ta shirya, yana kallon ta yana tausayin kanshi in har Momi ta yi yunƙurin raba shi da ita. Jallabiya ya sa ya yi sallar magariba, ya yi addu'o'i sosai akan Allah ya sanya ma Momi haƙuri ya sa ta bar shi da matar shi da yake jin ta har cikin ɓargon jikin shi. Miƙewa ya kalle ta ya ce, "Har yanzu kuka? To bari in jira ki, ki gama sai mu tafi." Da ƙyar ta iya miƙewa saboda azaba ta ce, "Ni ba kuka nake ba." Ya murmushi ya kama ta suka fito falo. Ya so ta zauna ta sha tea amma fir ta ƙi. Har sun kusa fita ya ji wani ihu a bayan shi, ya waiga ya ga Sana tsaye, idonta ya rine saboda kishi. Da sauri ta matso kusa da su ta ce, "Zina har cikin gida, Sadiq?" Ta fara ihu tana ɗaura ɗan kwali a ƙugunta. Ya ƙara rungumo Zulfa ya ce, "Ke dakata, dakata, kalle ta da kyau, wannan matata ce. Allah ya tsare ni da yin zina da matan banza, ke ma shaida ce tunda ban taɓa kusantar ki ba har sai da na aure ki, so ki dinga sanin abin da zaki faɗa." Da ƙarfi ce, "Kan bala'i, mata fa ka ce, yaushe ka ɗauke ta a matsayin matar taka?" Ta kalli Zulfa da ke kuka ta ce, "Munafuka, wallahi kin ji kunya, ba a san ki ba a san ki ba a san ki, amma saboda kulafuci da shegen son maza sai da kika biyo shi har gida. Kin yi asara wallahi." Sadiq ya ɗauke ta da mari yana huci. Ta riƙe kuncinta tana kururuwa ta ce, "Wallahi yau sai na kashe yarinyar nan, wallahi sai dai ko ni ko ita." Ta ruga kicin kamar taɓaɓɓiya. Sadiq ya ɗauki Zulfa saboda tafiyar da take yi ya kai ta mota, da sauri ya shiga ya ja baya yana hango ta ta fito da wuƙa tana ihu tana tsalle kamar mahaukaciya. Zabba'u ta fito daga cikin hall ɗin tana neman ta inda Zulfa ta yi, bata ganta ba. Ta ja ta tsaya tana jiranta ta dawo su je su fara rabon su bani. Shiru Zabba'u ta ji har kusan minti 30 ta yi gurin fakin motoci ta dinga dubawa, babu Zulfa, babu alamarta. Cikin hikima ta koma hall ɗin tana dubawa ko tana ciki, nan ma bata ganta ba. Har kusan awa ɗaya tana duba ta. Share zufar fuskar ta ta je kusa da Anti Laila ta ce, "Anti, Zulfa ta maido miki da ki ne?" Anti Laila ta ce, "Yanzu na gama maganar ta wallahi, tana ina?" Zabba'u ta ce, "Wallahi ban ganta ba Anti, kuma na duba ko ina." Anti Laila ta miƙe ta ce, "Sai dai ko wani gurin ta shiga." Suka ci gaba da duba ta, bata babu ita, babu alamar ta. Zabba'u ta kira Faruk ko ya tafi da ita gida, ya ce a'a, kuma gashi a gida bata nan. Har aka tashi a gurin hankalinsu a tashe yake saboda ko alamun ta ba su gani ba. Kuka Jalila ta fashe da shi, suka dinga bin layin kaf babu Zulfa. To ina ta shiga haka wasu suka dinga faɗi. Laila ta kira Nurain ta faɗa mishi, yayi salati ya ce, "Garin yaya?" Ta ce, "Aikenta mota ne, ban ƙara ganin ta ba." Inna lillahi kaɗai yake faɗi, sannan ya kashe wayar ya shiga ya faɗa wa Momi. Momi ta ruɗe sosai don ko mayafi babu a kanta, ta fito tana salati. Nurain ya ce, "Momi, ki kwantar da hankalinki." Ta ce, "Ta yaya hankalina zai kwanta? Ba a ga 'yar mutane ba." Ta zauna a falo tana kuka tana jiran dawowar su Jalila. Suna shigowa ta miƙe ta ce, "An ganta?" Jalila cikin kuka ta ce, "Wallahi babu inda ba mu duba ba." Momi ta koma ta zauna, hawaye na bin idonta tana faɗin ta shiga uku, waye ya sace 'yar mutane? Aka dinga ba Momi haƙuri amma bata ko kallon su don tana tunanin abin da za ta faɗa wa mahaifin Zulfa'u. Sam ba su kawo su kira Sadiq ba saboda sun san Zai yi wuya ya ɗauke ta tunda ko magana ba su yi, to me zai mata ma in ya ɗauke ta? Haka zuciyoyinsu suka dinga saƙawa har kusan ƙarfe 8 babu labarinta. Daddy ma ya shiga tashin hankali, ya sa Nuran ya fita ya je ya sanar ma 'yan sanda. Anti Amarya na zaune ita ma tana kukan munafinci, tana rarrashin Momi. Gasasshiyar kaza ya biya ya siyo da madara, yana kallon ta tana kuka, bai ce mata komai ba suka wuce. A zuciyarta tana tunanin me za ta ce masu Momi, shi ma yana tunanin ƙaryar da zai ma Momi don ya san halinsu a tashi, a ta san hankalinsu a tashe yake. Yana isa ƙofar gidan ya shiga ciki ya buɗe mata mota ta fito tana share hawayen da yake zubo mata. Ya riƙo ta suka kama hanyar shiga cikin gidan. Da Nuran suka fara karo lokacin ya fito zai kai report. Tsayawa yana kallon su baki sake. Sadiq ya kalle shi ya ce, "Ina wuni?" Nuran bai amsa ba, ya juya ya kalli Zulfa da fuskar take kumbure ce, "Me ya same ki?" Ta girgiza kanta, hawaye na ambaliya idan ta ce, "Ba komai." Cikin rashin gamsuwa ya ce, "Okay." Ya wuce ciki suna bin shi a baya. Miƙewa Momi da ta hango Zulfa ta ƙarasa kusa da ita ta rungume ta tana shafa fuskarta ta ce, "Me ya same ki? Ina kika shiga?" Zulfa ta fashe da kuka ta kasa magana. Momi ta kalli Sadiq da kanshi ke sunkuye ta ce, "Me ya same ta, Abba? Faɗa min abin da kai mata." Daddy ya ce, "Aisha, ki natsu mana, su zauna sai mu ji abin da ya same ta tunda Allah ya sa an ganta." Ta yi kwafa tana hararar Sadiq ta ja Zulfa suka zauna. Daddy ya kalli Zulfa a hankali ya ce, "Ina kika je?" Ta ɗago kanta cikin muryar kuka ta ce, Sadiq ya amshe da sauri ya ce, "Daddy, na je gurin bikin ne sai na ganta a waje a haka tana hira da wani, shine ni kuma ba na ga zunubi take ɗiba saboda ba muharraminta ba ne, shine na ɗauke ta muka tafi gida, kafin a tashi sai in dawo da ita gida, don na san in na maido ta gida a wannan lokacin za ta iya komawa gurin." Zulfa ta kwakwalo ido tana kallon Sadiq yadda yake sharo ƙarya. Momi cikin fushi ta ce, "Kai za a rubuta wa zunubi ko ita? Ina ma ruwanka da ita don ka ganta da wani? Wallahi ka fita ido na in rufe in dai ba so kake ranka ya ɓaci ba, kuma ka miƙo min takardar ta yanzun nan." Kowa a gurin sai da ya girgiza da jin kalaman Momi. Daddy ya kalle ta ya ce, "Wacce takarda kike nufi, Aisha?" Ta ce, "Takardar saki nake nufi. Gobe insha Allahu za a ɗaura mata aure da Hilal, har na karɓi sadakin shi." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da Daddy ya faɗi kenan. Ya ce, "Kina da hankali kuwa, Aisha? Kin taɓa ganin inda aka karɓi sadakin wani da auren wani akan yarinya?" Ta ce, "An fara daga kan Zulfa'u saboda ina da tabbacin nata auren zai ƙare a yau." Daddy ya yi ajiyar zuciya ya kalli Sadiq ya ce, "Abba, kun yi da mahaifiyarka za ka rabu da matarka? Ka fa daina cewa matar shi don ta kusa zama ba tashi ba," Momi ta faɗa tana gyara zama. Sadiq ya ce, "Daddy, don Allah ka ba wa Momi haƙuri. Wallahi ba zan iya sakin ta ba." Momi ta ce, "Wallahi sai ka sake ta tunda ni na aura maka ita dama. Yau babu abin da zai sa ta ƙara kwana da aurenka a kanta." Nura ya kalli Momi ya ce, "Momi, ki yi haƙuri, mu ji miye nufin shi na ƙin sakin ta tunda ba son ta yake ba." Da sauri Sadiq ya ce, "Ni ban ce ba na son ta ba. Don Allah Daddy ka faɗa ma Momi haramcin tursasa a saki." Anti Amarya ta miƙe ta yi ɗaki rai a ɓaci saboda yadda ta ga alamun Sadiq yana mutuwar san yarinyar nan. Masifa Momi ta shiga yi ma Sadiq kamar za ta dake shi, sannan ta ce wallahi ya biyo ta da takarda har ɗaki in ba so yake ta sa wando ɗaya ta sa ƙafar wando ɗaya da shi ba. Ta miƙe ta ɗaga Zulfa'u da ke kuka sosai suka kama hanyar ɗaki. Tsayawa Momi ta yi da ta ga yadda Zulfa ke tafiya, ta janyo ta da sauri suka shiga ɗaki. Gefen gado ta zaunar da ita ta ce, "Faɗa min abin da Abba ya maki." Zulfa ta ƙara fashewa da kuka ta kasa yi ma Momi magana. Zama Momin ta yi kusa da ita ta yi tagumi tana kallon bango. Hankalin Zulfa ya tashi sosai, ta tsuguna a ƙasa ta ce, "Wallahi tallahi Momi, shi ya ɗauke ni da kanshi ya kai ni gidan shi." Ya ta kasa ƙarasawa tana kuka sosai. Momi ta yi murmushi ta ɗago ta ta rungume ta ta ce, "Kwantar da hankalinki, daina kuka." Zulfa ta haɗiye kukanta tana share hawayen. Momi ta kalle ta ta ce, "Kina son Abba?" Zulfa ta sunkuyar da kanta idan ta tab da ƙwalla, a zuciyarta ta ce, "So na haƙiƙa wanda na ɓoye shi a can cikin zuciyata na danne shi da tunanin ƙiyayyar da yake yi mani." Momi ta ƙara ɗago kanta ta ce, "Kar ki cuci kanki Zulfa, ki faɗa min, wallahi in ba ki son shi dole in ƙwato miki ƴancin ki, ki auri wanda kike so." Zulfa ta ƙarasa da sunkuyar da kanta.
To masu sauraro, duka anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu.